Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na 23. A ƙarshen kashi na 22 mun tsaya ne a inda faɗa ya kaure Sha'u da Sumoli, inda ya danƙara mata saki, ita kuma ta ce ba za ta tafi ba. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Inna Ruma Sa'u ta ƙware da sanin hanyoyin hillatar mutum da tattalinsa, ga ta kuma ƙwararriya a sanin da waɗanda suke 'Yan watanni da Ruma Sa'u ta yi a Abuja, damuwarta ta fara zama tarihi, ciwuka kuma suka yi sauƙi ya rage sanyi don ta yi nisa da inda mahaifin Hamida yake, bare ta dinga tuna juya bayansa ga Hamida ko kuma tuntunin wulaƙancinsa na baya da ba za ta taɓa fanshewa ba. Yanzu tausayin Hamida ɗaya shine hasashen aurenta ko mijin aure. Ɗaga hannu ta roƙi Allah, ya Allah, kar ka sanyo sakayyar da za ka yi wa Yusuf. Allah ka yafe masa, ka ba ta miji na gari. Duk a wannan zaman nata ne karance-karancenta ya dawo, kuma daidai wannan gaɓar ne ta samu damar zama marubuciyar tauraruwar mujallarta ta Aminiya. Tun tana Abuja, bisa sahalewar mominta da ta duba aikin, ba shi da ɗawainiya da za a ce ya wahalar da Ruma Sa'u ko ya zama abin motsa ciwonta. Sai ma ya zama wani abin taimako a gare ta da na ɗauke kewa da rage wa zuciya damuwa. Watanni 2 da Alhaji ya sahale mata suka shuɗe tana sane ta matse. Wata 3, wata 4, cikin na biyar Alhaji ya gaji da kawaici ya tanka mata. Ruma Sa'u, kin saɓa alƙawari fa. Tana jin haka ta yi dariya. Ta kantara masa ƙarya. Cikin satin nan ko na sama nake da niyyar dawowa, Alhaji. Da za ki yi haƙuri ki dawo da na fi kowa farin ciki, ya faɗa mata cikin tausasawa. Da sauri ta amsa tana cike da tausayin Alhaji wanda ya ƙwallafa rai a kanta. Wallahi zan dawo Alhaji, amma ina neman alfarmar barin Hamida wajen Momi domin ta saba da ita sosai, har ma ta fi damuwa da ita a kaina. Ba tare da wani dogon tunani ba Alhaji ya ce, babu laifi, in kin tsayar da ranar dawowar ki sanar da ni na zo na ɗauke ki na gaisa da Hamidan tunda nan za a baro ta. Sati 2 Yusha'u da Sumoli suna 'yar gaba, babu mai kula wani bare maganan bayar da abinci ko haɗa makwanci. Yusha'u baya waiwayar gidan sai 10 ko sha. Ita ma kuma duk safiya za ta buɗe ɗakinsa ta danƙi kuɗi ta shiga gari sai magariba. Sumoli na ta fushi ne da jiran lokacin da Yusha'u zai sauko ya kawo kansa saboda yarda da kanta na cewa lallai ba zai iya rayuwar da babu ita ba. Amma da alama zuciyar har tsakiyar zuciyar Yusha'u ya yanke shawarar fita daga rayuwar Sumoli. Saboda haka ya dinga fatali da dukkan wani tunani da yake ƙawata masa ita, ya fita harkarta. Adalci ɗaya ya yi mata shine bai kulle mata sito ba, kuma yana ajiye kayan abinci daidai buƙata. Sannan yana lura da yadda kullum take shiga ta zarar masa 500 ko 1000, duk ya share. Ganin ba ta ɗaukan wanda ya fice ƙima, sai ya ƙaddara cefane take da su. Wata ɗaya Sumoli ta fara laushi, dole ta janye fushinta ta koma yin abinci da shi. Kwalliya da kuma ƙoƙarin su haɗu ya ƙyasa, amma ko sun haɗun sai ya yi mata tsaki ya kawar da kai. Amma da yake mace ce mai ƙissa da iya shanye ɓacin rai, sai ta dinga ɓoye damuwarta. Sai dai fa bata bar abubuwan asharta ba. A sati na biyar ne ma ta yi masa abin, wato wata ƙawarta ce suka yi rikici da mijinta, ya kore ta gidansu, to tana tsoron mahaifinta, kawai sai Sumoli ta bata mafaka. Kwanan yarinyar 9 a gidan Yusha'u bai san da ita ba. Sai dai ya ankara Sumoli ta ninka kuɗin da take ɗibar masa, yanzu har 2,000 zuwa 3,000 ɗaukar masa take. Bai iya daurewa ba, wata safiya sai ya same ta a falonta cikin shirin fita. Sai ya same ta tare da Samira suna karya kumallo. Da rawar jiki Samira ta hau gaishe shi, amma ya share da idonsa. Malama, kina ji ko? A cikin 2,000 da kika ɗaukar min jiya, dawo min da 1,500, tunda kina auren gidan, ai na san duk tsiya 500 za ta ciyar da ke. Ta yi masa kallo a sassauce, muryar ta kadaran kadahan ta ce, yanzu darling, abinci kaɗai mace ke buƙata a gidan auren? Da sauri ya tare numfashinta cikin kaɗa kafaɗa. Kin san sunan aure kawai na sani, ban san sharuɗansa ba. Ba abin mamaki ba ne wataƙila shi kansa abincin ki neme shi ki rasa. Ta kawar da kai ta yi masa banza, ya ce ki kawo min kuɗina na ce. Ta ɗago ta kalle shi, ni fa sweetie ba na son rigima. A gidanka nake.
Nauyina a kanka yake, babu gurin wanda zan je. To baƙi na yi na sallame su, kuma ba yau muka fara haka da kai ba. Dan yanzu kana cikin fushi sai a sauke maka haƙƙin da yake kanka. Ya jima yana kallon ta cikin fushi, amma sai ya kaɗa kai ya fice yana cewa, to albishirinki. Kin yi baƙin sai ki ƙirga shekarunki ki ba su, aikin banza kawai. Ya fice a fusace ya rufe ɗakinsa ya watsa makullin a aljihu. Samira ta sauke ajiyar zuciya jikinta a sanyaye ta dubi Sumayya ta ce, gaskiya mijinki yana da haƙuri. Sumoli ta yi wani irin far da ido. Wannan ƙwarzababben Wallahi da gaske nake, idan Kabiru. Murar da Yusha'u ke fama da ita ta sanya shi dawowa gida da yamma, a tsammaninsa zai tarar da babu Sumayya. Amma sai ga mamakinsa ya tarar tana gida, sai dai ta cika masa gidan da ƙawayenta. Ya yi tsaki ya ƙule ɗakinsa ya murza makulli ya kwanta. Can cikin nauyin bacci ya ji an damu ƙofar ɗakinsa da ƙwanƙwasawa, tsammaninsa Sumoli ce don haka ya share. Sai dai har tsawon mintuna 10 ba a saurara ba. Dole ya zo ƙofar a fusace. Waye? Ya tambaya cikin tsawa da gadara. Ni ne, muryar wani yaro ya amsa masa daga waje. Yana buɗewa ya ci karo da Mubarak ɗan maƙwabta. Babana ne ke son ganin ka yanzu, in ji Mubarak. Yana ƙofar gida? Saboda tsakani da Allah bai ji daɗin kiran ba. Mubarak ya amsa eh. Yusha'u kuma kai tsaye ya kama hannunsa suka fita tare. Ya samu baban Mubarak suka yi gaisuwa irin ta maƙotan da ke zaman lafiya, sannan baban Mubarak ya koro jawabi. Ɗazu da safe bayan fitarka kaɗan ka yi baƙon wani dattijo. Ganin hankalinsa a tashe na bi ba'asi. Sai ya sanar da ni labarin da ya tashi hankalina. Wai ‘yarsa ce suka yi hatsaniya da mijinta ya kore ta gida gyaran hali, amma maimakon ta je gida sai ta zo gidanka kuka ba ta mafaka sama da sati 2. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da Yusha'u yarinyar nan na zuwa ransa ya kasa cewa komai. Sumoli ce dai ta jefa shi cikin ramin da babu mai wanke shi sai Allah. Baban Mubarak ya ci gaba, ni dai na taushe shi na bashi baki. Na ce ya jira ka ka kare kanka, wai da caji ofis zai kai. Ai da ka bar shi ya kai. Yusha'u ya amsa a tunzure. Bai rufe baki ba sai baban Mubarak ɗin ya nuno masa wani dattijo da matashi da suka nufo su ya ce, yawwa ga shi nan ma. Suka ƙaraso su da Yusha'u kowa fuska a turbuɗe. Aka daure aka gaisa. Baban Mubarak ya ce, yanzu nake masa bayani, amma dai na yi mamakin da na gan shi magidanci. Wallahi na yi zaton zan gan shi a make. Wani mugun takaici ya ƙara ƙume Yusha'u, amma ya rasa abin da zai ce, kawai sai ya fice su. Ku zo mu shiga. Babu musu suka bi shi, kai tsaye falon Sumayya ya kai su, wanda ke cike da ƙawayenta suna ta faman shan casu. Yusha'u ya ƙwanƙwasa ƙofa yana kwaɗa mata kira. Ta fito a firgice kamar ta san abin da ke faruwa. Jikinta ya ƙara ɗaukar ɓari da ta ga baban Samira tare da mijinta, ga kuma Yusha'u cikin alamun fushi da bata taɓa gani a fuskarsa ba. Ya daka mata tsawa, ina yarinyar nan da na gani a nan ɗazu da safe, wadda nake tsammanin ta jima a gidan nan? Sumoli ta hau rawar leɓe. Wallahi ba ta nan, ta tafi jiya. Au tun shekaran jiya. Yusha'u yana tsuma kamar wanda ake wa kirari a fagen kokawa. Kawai sai ya sheƙe Sumoli da mari. Ta kuwa dage ta kurma ihu ta durƙusa a gurin. Bai saurari bakin da ake bashi ba, ya tsallake ya wuce falon. Yaran matan kusan 10 duk sun yi tsuru-tsuru da ido. Ku 'yan gidan uban waye marasa tarbiyya haka? Ko kuma matan waɗanne sokaye ne waɗanda ba su yi sa'ar mata ba? To a saurare ni da kyau, duk tsinanniyar da na ƙara gani a gidana sai na ɗaura ubanta har igiya ta yi rara. Kuma kowace shegiya ta zo ta fita. Jikinsu a saɓule suka hau ɗaukar mayafi da jaka suna ficewa. A tsorace Samira ta zura hijabinta jiki na ɓari. Yusha'u ya doka mata harara ya ce, ke ai naki lamarin azimin ne, na tabbatar miki idan naki iyayen ba su kai ni ƙara ba, ni sai na kai ki, ke da waccan annamimiyar. Ya taso ta a gaba suka fito tsakar gida. Nan fa idonta ya raina fata da ta tarar da babanta da mijinta, ga kuma Sumayya durƙushe tana kuka. Babanta da mijinta suna ganinta suka ɓarke. Ashe Yusha'u ya shaƙa ya fashe. Ai dama ban Musa muku ba, tana cikin gidana, tana tsakiyar allon zuciyata ne da lallai sai na san da ita, da har kuke maganar kai ni ƙara sai ka ce a ƙauye. Kafin su amsa ya daka wa Samira tsawa. Ke yaushe na fara ganin ki a gidan nan? Kwanan ki nawa? Sati na 2 kuma shekaran jiya ka ganni. Ya juya ga Sumoli wadda ke ci gaba da kukan borin kunya. Wannan yarinyar wace ce a danginki? To Allah ya isa na, Don ko ganin shekaran jiyan da na yi mata, wallahi na zaci 'yar uwarki ce, ashe mace ce mai miji guda sukutun wadda kuma ta fi ki wawanci. Shin ba ki faɗa mata ke na ita me ya hana ta koyi da ke a gidan nata mijin da har za ta zo gidan mutane don ta goga musu kashin kaji? To dukkanku zan yi ƙarar ku. Ke kuma in sakin da na yi miki ne ya yi miki kaɗan, na ƙara miki ɗaya, ki haɗa kayanki ki bar. Abin da ya ɗaure wa kowa kai, sai suka ga Sumoli ta shige ɗaki cikin kuka tana cewa wallahi tallahi babu inda za ni. Wannan ya ishe ki aya, in ji baban Samira yana duban ta. Kabir mijinta da kansa sai da ya jinjina abin a cikin ransa har yake ganin inda da Samira haka take to ba a ji kansu ba. To ita ko faɗa ya mata sai ta ce za ta ɗau zani ta daka barkono. Dole dai suka bi sahun baban Mubarak wajen ba wa Yusha'u haƙuri akan ya mayar da Sumoli ya kuma daina saurin saki. Shi dai yana jin su bai tsinka ba don shi ya san azabar da Sumoli ke ɗanɗasa masa. Haka dai aka babba wa juna haƙuri suka ɗauki ‘yarsu suka yi gaba. Ranar Yusha'u kwana ya yi bai rintsa ba, kuma a lokacin ya tabbatar haƙƙin Rumasa'u ne ya kama shi. Ita yake wa kallon ƙatuwar masifa, ashe ita rahama ce idan an jera ta da Sumoli. Abin haushin ma ya kore ta ta ƙi tafiya. Da safe ya lallaɓa kicin yana samar wa kansa karin kumallo. Sumoli ta same shi a kicin ɗin cikin kwalliya da baza ƙamshi. Ta gaishe shi ya amsa a ciki. Ta hau kokawar taya shi aiki cikin kwarkwasa da zazzaƙan murya tana faɗin "Honey, darling, sweetie." Shi kuma yana ƙara ƙulewa har sai da ya tare ta. Kin ga bana son yaudara malama. Haba darling, ni ce fa wadda so da ƙauna ya gayyato ni gidanka da rayuwarka. Ya karɓe a fusace. Da na gayyato ki yanzu ba gashi na sallame ki ba? Da na ga babu girma babu arziki. Kafin ta yi magana ya figi flas ɗinsa ya fice ya bar mata kicin ɗin. Yana karyawa ta biyo shi ɗakin. Ba dai saki biyu ka yi min ba darling? Muna da ka dawo da ni, na yi alƙawarin zama da kai lafiya tare da biyayya ga dukkan abin da kake so. Abin da ya faru a baya ƙaddara ce. Ya yi shiru yana jin ta cikin ɓacin rai da waswasi ya ƙarashe mata ragowar sakin ko zai samu ta bar masa gida ya huta. Har ya shirya ya fice tana masa magiya yana juyarwa. Kai tsaye wajen mai kuɗi ya zarce. Ya kwance masa komai inda shi kuma bai tofa komai ba ya ɗauke shi a mota sai gidan su Sumoli. Ba su samu mahaifinta ba kamar yadda Yusha'u ya zata, sai mominta. Ta yi musu saukar karramawa a matsayinta na mace mai faran-faran. Sai dai cikin mai kuɗi ya ɗori ruwa, babu alamar jimami ko kaɗan lokacin da suka zayyana mata ƙararsu, fuskarta a sake ta ce, gaskiya bata kyauta ba, amma ka yi haƙuri za a yi mata magana. A sanyaye suka yi sallama suka ta leƙo daga taga ta ce, sai ka turo ta yau ko gobe. Muryar Yusha'u babu walwala ya ce to. A mota kowa ya yi jugum, sai mai kuɗi ne ya kori shirin. Jikina ya yi sanyi Yusha'u. Yusha'u ya juyo ya kalle shi amma ya kasa cewa komai. Mai kuɗi ya shiga girgiza kai. Wace irin uwa ce wannan? Ka ga yadda ta yasar da maganar nan? Don ma tsabar rainin wayo wai a turo Sumoli? Ji nake iyayen kirki su suke ɗaukar ƙafa su samu 'ya'yansu har gida su yi musu faɗa in irin haka ta taso. Yusha'u ya rausaye kai alamar ya gaji daga ni dai ba na fita hakkinsu ba. In suka kai ni bango ina da damar da zan yanke musu ɗanyen hukunci. Mai kuɗi bai yi magana ba don a yanzu yake nazarin ƙaramin gida da Yusha'u ya je ya tattago aure a dalilin wani ra'ayi nasa marar makama. Sai can ya nisa. Ya kamata ka nutsu Yusha'u, ka nemi gafarar Ubangiji da iyayenka wanda nake tsammanin hakkinsu ke taɓa ka. Sannan shawarar ƙarshe, kar ka ƙara sakin Sumoli gudun faɗawarka halaka. Ba na tsammanin za ta tafi, zuciya ba ta da ƙashi, kuma shaiɗan ba ya raina ƙofa. Kallon da Yusha'u ke wa mai kuɗi na galala ne don yana ganin shawarar ƙarshe da ya amma da ya nutsu sai ya ga gaskiyarsa, don haka tilas ya buɗe baki ya gode masa. A sannan ya yi wa Sumoli waya ya ce ta je gida mominta na kiranta. Ɗazu da safe sai ga mijinki ya doko sammako wai sun kawo ƙararki shi da wani jemammen abokinsa. Da yake baƙaƙen munafukai ne ba ki ga kame kin yi kaza kin yi kaza. Ko ɗaya sun kasa faɗar nasu laifin. Shi da ya baro ni ya gama yi min hargagen in bar masa gida, mutum shi kenan kullum bala'i da masifa sai ka ce gadon. Kar ma in maganar kuɗi da abinci ya haɗa ku, tamkar ɗan mayu, ga mugun ƙanƙamo.
Wai ya sake ni, ni kuwa na ce zama daram. Jikin Momi a sanyaye ta tare ta, saki! Ashe tsinannen yaro ne nake ganin sa haka sumi-sumi? Ni zai tozarta? Sumoli ta yi tsaki. Ai kaɗan kika ji Momi, wallahi ni. Amma wallahi ko furar danƙo ta shafa masa lafiya a wajen ƙanƙamo. Komai a ƙirge a lissafe, hatta buhun shinkafa irin mai cin kwano biyun nan yake ajiye min yanzu. Momi ta tare ta tare da miƙewa saboda wani takaici da ya turnuƙe mata ƙirji. Kin ga Ummi, kwantar da hankalinki ki bar ni da matsiyaci. Babu shegen da ya isa ya wulaƙanta min uwa wallahi. Bari na kintsa, wajen boka za mu kai ƙarar. Yusha'u, gyara ya zama. Jiki na ɓari ta yi saurin harhaɗa kan girkin da ta baɗe wa Yusha'u nasa da ta ɗau wanka ta zauna jiransa. Ya dawo yana cikarsa da batsewa, amma tarairayar da take masa ya sanya ya rage. Musamman da yake ta yi masa amfani da kissar da ba zai iya kawar masa kai ba, kuma a matsayinsa na wanda ya jima cikin kewa. Bayan ya ci abinci ya hantse, ta ƙara gabatar masa da ƙoƙon barar bayar da haƙurinta. Yana ɗan fusgar kai ya amsa mata, zan haƙura amma idan kin yarda da waɗannan sharuɗan. Cikin sauri ta kaɗa kai, na karɓa tun kafin ma ka faɗa darling. Ya ɗan yi murmushin jin daɗi, shi dole ga wanda ake ya shiga jero mata kula da maganar abincina. Ban yarda wani almajiri ya sake yi min aikin mata a cikin gida ba. Sharaɗi na ƙarshe game da ƙawayenki ne ki shiga taitayinki da kwaso min su gidan nan. Ko zuwa wuni ne bare wata ta dako barkono ta zo min gida. Cikin yanayi na jan hankali Sumoli ta amsa. Ka tuna ina son ka darling, babu abin da ba zan iya yi saboda kai ba. Duk zan yi abin da kake so. Farin ciki ya dinga cika ran Yusha'u yayin da son Sumoli ya fara dawo masa sabo dal tamkar can bai taɓa. Bayan kowa na taka tsantsan ɗin kar ɓaraka ta fito daga gurinsa. Suna ƙoƙarin zama lafiya da ƙoƙarin kar a saɓa wa juna, amma a goce sai Yusha'u ya tsinci kansa tsundum cikin kisan mummuƙen da Sumoli ke masa. Ba dai ya ce in za ta fita sai an tambaye shi ba? To kuwa kullum sai Sumoli ta tambaye shi unguwa. Ga wajabcin sai ya bayar da kuɗin mota. Kai ko bai bayar ba sai ta laluba ta ɗaukar masa. A hankali kuma sai ta tsiro da wani hali da yake mugun baƙanta, wato ta daina tanki in tanka da shi, sai ta dawo yi masa ƙyaliya. Sai ya yi magana 10 bata tanka masa da fatar baki ba, daga mm sai mm sai kuma kaɗa kai. Da abin ya fara isarsa sai ya fara biye mata, don haka wani lokacin sai su yi mako 2 suna 'yar gaba. A hankali sai jarabar yi masa ɓarnar kayan abinci ta dawo, duk da cewa ba ta wuni a gida, amma buhun shinkafa. Ba ƙaramin tunzura ya yi ba ran nan da take masa, amma da ya tashi sai ya yanke wa kansa shawarar kawai ya dinga kawo na rana. Wannan mataki fa ya ƙara masa wutar ƙuncin Sumoli, inda ta same sa wata safiya yana shirin fita ta ce masa, zan je gidan antina. Ya dube ta a natse, ranshi a ɓace, amma ya tattake ya haɗiye. Muryarsa a tausashe ya ce, wai don Allah Sumoli, me kike fa'idantuwa da shi a barin gidanki kullum? Yawon ya yi yawa Sumoli. Ta jima cikin ƙunci kafin ta amsa, wallahi darling ka fiye ƙorafi. Da ka hayayyaƙe ni bana tambayar ka nake fita, yanzu kuma fi sabilillahi da me zaka aibata ni? Ya ƙara kyautata murya don kar abin ya zame musu rigima. Baki san hikimar tambayar tawa ba ne, Sumayya. In na so ki je, in ban so ba in ce a bari. Wai anya kuwa kina son farin ciki na? Ta zumbura baki ta kawar da kai tana ƙunƙuni. Ni ai son nawa farin cikin kake. Ya yi shiru yana kallon ta kawai, sannan ya gyaɗa kai cikin murmushi wanda zahirinsa na yaƙe ne. Har ya kammala shirinsa tana ta faman huci yana ya damu da kallonta ƙuncinsa da murmushi. Za ki fara fushi ko? Ta ɗauke kai tana tura baki, ya ajiye hular ya riƙo haɓarta yana ƙoƙarin shigar da ƙwayar idonsa cikin nata. Kina son takurawa rayuwarki da fushi akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ta ƙara ɓata fuska, shi kuma ya kasa haƙura ya sake ce mata, lace ɗin da kika nuna min jiya wane kalar kike so? A cunkushe ta amsa, ina son baƙi da ratsin kore kuma ina da ratsin ruwan makuba. To wanne kike so? Ya tambaye ta, amma sai ta yi shiru kamar bata ji abin da ya ce ba.
Ya kaɗa kai, kar ki yi min maganar mayafi ko takalmi da jaka. Nan ma bata tanka ba, ya miƙa mata hannu, zo ki raka ni. Ta je tana yauƙi amma fuskarta babu walwala. Yana ƙoƙarin buɗe gida ta ce masa, to in je gidan antin? Ya juyo ya kalle ta, ransa ya ɗan ɓaci amma dole ya kuma daurewa ya ce, ki je, amma don Allah daga yau a saurara. Ta yi ƙaramin tsaki ta juya ba tare da walwala ba. Shi ma ya fice lokacin da ya ji ransa na ƙara. Yana tir da wannan aure da ya zame masa ƙaya. A'a, a daddafe suka yi kwana 7, ta koma wa tambayar ta yawonta, ya share ta kwana 2, 3, na huɗu sai ya ce a'a. Ta kwana tana yi masa ƙunci, nan ma ya share kamar bai san tana yi ba. Yana shirin fita ta ce, ai babu komai na kayan abinci. Gudun hayaniya ta sa kai tsaye ya amsa da to za a kawo. Sai ta ƙara tsuke fuska ta ce, wai me zai hana ka dinga bani kuɗin cefanen duk ƙarshen wata ina siyowa? Duk tsiya ai na fi ka sanin abin da nake buƙata. Wallahi wani cefanen idan ka yi shi kamar na rusa ihu. Murmushi yake a fuskarsa amma cikin ransa sai ya ce, kuma duk da haka ba sa kwantai ba. To Sumayya, ba kya ganin ni ba ma'abocin da ke ɗiban kuɗi duk ƙarshen wata ba ne? Kasuwa kuwa ta gaji fari da baƙi. Gara dai ki bani, in dai ba kin shirya ki dinga yi min ciko ranar da ban samu ba. Ta jima kafin ta muskuta har yanzu ranta a ɓace ta ce, ai wallahi da ina da sana'ar yi sai na baka mamaki, sam ba zan damu, kai kanka da baka yi wannan ƙashin wuyan ba. Kallonta kawai yake yi bai tanka ba. Ta ƙara gyara zamanta tana cikin kallonsa. Me zai hana ka nema min makaranta na zana WAEC? Idan kai baka ɗaukan kuɗin duk wata, ni ai sai in dinga ɗauka. Kallon galala ɗin da yake mata ya sa ta ƙara ɓata rai ta tura baki. Idan ma ba za ka nemo min ba, ka bani dama na nemo da kaina. Ya haɗiye takaicinsa ya dubi agogo sannan ya dube ta. Wai kuwa Sumayya, kina so na da gaske? Ta buɗe baki galala ta ce, kana so ka ce min mazan da suke barin matansu karatu? Ya girgiza kai game da taɓe baki. Na tabbatar in dai da cikakken hankalin sai sun gane gudun ruwan matansu kafin su amince. To ba zan rufe ki ba. Ke dai a yadda kike ɗin nan idan na bar ki zuwa makaranta kwaɓata ce za ta yi ruwa. Za ta yi magana ya tare ta cikin gintse fuska da ya daɗe bai yi mata ba. Kin ga Sumayya, kar ki ce min komai. Wai ke wace irin mace ce da bata iya zaman duniya ba ne? Ba ki da lokacin da za ki rura min zuciya sai lokacin da zan fita nemo miki abinci. Wai shin ni bawanki ne? Yadda ya fitittike ya sa ta tuna baya, dole ta saki baki tana kallon sa har ya fice yana fesa bala'i. To, a kan titi ma shi kaɗai bai fasa sambatu ba, hankalinsa baya jikinsa. Lokacin da ya zo gidan Murtala, Danja ya bayar da hannu, shi kuma ya saka kai. Allah dai ya rufe asiri, babu wanda ya taho daga ɗayan ɓangaren, sai dai tsautsayin gamuwa da hukuma da ya haɗu da shi. A ranar bai samu kansa ba sai wajen azahar bayan ya biya tarar dokar da ya karya. Saboda haka bai yi wani cinikin a zo a gani ba, kasuwa ta tashi. Da ɗan abin da ya samu ya shiga kanti ya yi musu ɗan ƙwarya-ƙwaryar cefanen kayan abinci kamar dai yadda ya saba. Ko ƙyallin idon Sumayya bai gani ba bare ya bata labarin abin da ya faru. Tana can ɗakinta, ta dai shirya masa abincinsa a ɗakinsa. Dole ya sassauta ɓacin ransa don ya fahimci lallai idan ya biye wa Sumoli kwanan nan zai yi mutuwar tsaye. Wannan bai hana da safe ya saki fuskarsa yana janta da hira ba, duk da dai tana Yana shirin fita ta fara masa lissafin cefanen farfesun kan wai ma za ta yi waina. Da ya ji lissafin nata na tafiya zururu ya tare ta, haba Sumoli, wannan uban lissafi kamar wani gidan bataliya? Bayan jiya na shigo da yawancin abin. Nan da nan ta ɗan fara kumbure-kumbure. Ta ƙi magana sai da ya ƙara tambayar ta sannan ta tona baki. Ni dai gaskiya ban gane wannan ƙullen kuturwar naka ba. Ka ƙanƙame komai, abinci kana ƙyashin bani mai kyau in ci. Kullum sai ga na samu 'yancin fita waje gidan ƙawaye da 'yan uwa na ci abin da raina yake so, ka ƙanƙame ka hana ni fitar. Na haƙura na za ka kuma tsiro da za ka yi min horon yunwa. Ya nemi guri dirshan ya zauna yana mata kallon da ta hango tsanarta ƙarara a idonsa. Ya ajiye hucin ɓacin rai yana nuna mata kujera. Sumoli, nemi guri ki zauna ki lissafa abin da na rage ki da shi. Ta ɗauke kai cikin yatsuna fuska. Ai komai ma abincin da kake bani kamar wata ko kuma suturar da zan kwashi watanni ba a yi min ba.
Sunan kai wai a kwari kake, sai ka tashi ka jefe ni da ɗaya ko biyu, su ma ruwan 'yan ƙauye. Dubi wayata don Allah, duk jemewarta ka kasa sauya min wata. Ya kasa haƙuri ya tare ta cikin numfarfashi kamar wanda zuciyarsa ke niyyar bugawa. Kina tsoron Allah kuwa Sumoli? Yanzu abincin da muke ci a gidan nan ne kamar na 'yan fursin? Ita ma ta tare shi, to meye? Jiya da na ce babu kayan abinci me ka kawo? Shinkafa ce fa gidan kowa akwai, sai taliya da wannan banzan makaronin da doya da dankali da wannan 'yar fulawar, roban mai, nama ma da ka cefano na ƙaramar dabba ne. Na tabbata ba zai wuce 500 zuwa 1000 ba. Babu sauran idan kuma ka tashi fita ka miƙo min 300 kamar wata matar ƙauye. Fuskarsa ta haɗa gumi sharkaf kamar wanda ya fito lulluɓin sirace. Ya dinga nuna ta da hannu bakinsa na kakkarwa ya ce, tir, tir da ke Sumoli, kin munana halayenki sun munana. Ni Allah idan da gaske ni bana rufa miki asiri ki samu mai rufa miki asiri, idan kuma ni ni'ima ne a tare da ke Allah na roƙe shi ya janye miki ni ko za ki hankaltu. Na tabbatar matuƙar ina tare da ke, ke ce ajalina. Ya fice falon cikin huci tare da tangaɗi. A motarsa ya kifa kai kan sitiyari. Karo na farko da yake kuka da hawayensa. Rumasa'u da zamanta a gidansa suka dawo ransa tsaf, yadda yake munana mata da dukkan gabansa misali, fushi babu gaira babu dalili ya hantare ta a yunƙurinta na kyautata mata ko ba ta da lafiya, ya ƙi kula da lafiyar tata, ya ƙi taimaka mata a lokacin da take neman taimakonsa, ya hana kuɗin cefanen. Ko da bai ai fuskarta ta nuna damuwa harshenta baya furtawa, kuma bata kasa kyautata masa ba bare ta ƙaurace masa. Unguwa kuwa sai ta shafe wata 2 bata taka ƙofar gida ba. Bugu da ƙari duk bata ɗaga ido kayan wani ya burge ta har ta ɗora wa ranta sai an sai mata ba, bare kuma ta tattago maganar a sai mata mota bayan cewa ta taso gidan arziki da ta cancanci a sai mata motar. Tunda duk babu wacce bata mallaki motar kanta ba, banda na mazajensu da suke hawa. Bugu da ƙari a lokacinta yana da kuɗin da zai sai mata motar, amma haka take bin sa sau da ƙafa har lokacin da gangarsa ta kaɗa masa kiɗan watsar da ita gaba ɗaya ya zaɓi Sumoli, shi kuma nan take ya biye mata. Ya kuma haɗa a zatonsa ta cancanci a yi haka domin ta. To yau ga abin da Sumayya ta zama, ya shiga ƙangin rayuwa domin ta, ya ɓata da kowa sanadinta, ya rasa tattalin iyayensa ta fannin sana'arsa dalilinta. Har ta kai shi ga wani ɓangare na rashin abin hannu. Duk da haka zagewar.
Masu sauraro, yau ma a nan za mu ɗaga aya, lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu. Ku biyo mu gobe da ƙarfe 8 daidai a tashar mu mai albarka, wato Labari Hausa TV, domin samun ci gaban littafin namu. Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura. Mun gode.